Ɗin ka bashi zalla, sai ya baka kuɗin ka cikakke. In baka bashi zalla ba, ka haɗa abubuwa depending yadda ka, sai ya ce to ya cire 10% ko ya cire 20%, depending yadda ya kalli kimar yadda ka gurɓata masa abu. Kuma wannan shi nake kira ga duk wanda yake wannan harkar gaba ɗaya. Gaba ɗaya, da ni da kowa da kowa akan wannan harkar. Abin da yake kashe harkar abu ɗaya ne kaɗai. Algush. Za ka yi mamaki in aka ce maka wai bola ana yi mata algush, zan ce maka eh, bola fa ana yi mata algush, eh, ana yi mata bola, zubarwa fa aka yi, ka ɗiba, to sai ka yi mata algush.
Ta yaya ake mata algush?
Hanyoyi daban-daban. Ciki shine yanzu leda ka ci za ka tara. Ni na sha gani, na sani, kuma kowa ya sani. Leda pure water misali aka tara, aka ce za ka saya buhu, tunda ba da kilo ake, sai yaro ko mai abin nan sai je danna ta a wani ruwa, ko ruwan kwatami ne ba fa, ya danna ta, ta sha, ta sha, ta sha, ta sha, ta sha, ta sha, sai ya fito tana yarari, sai ya taho da ita. Shi wanda aka kawo ya sani, sai ya masa shi kuma minus. Kamar misali yanzu sai ta ci ta ƙara kilo 3.
In ta sha ruwa.
Eh, ta ƙara kilo 3.
Nauyi.
Yawwa, to wannan nauyin da ta ƙara kilo 3, shi kuma mai abin nan sai su daidaita, ya cire kilo 1, shi ya samu waɗansu algush kilo 2 a bagas. Abu ce kilo duk ɗaya kilo 50 ne, ya samu ₦100 ta sama shi a wajensa. Akwai wanda suke wannan, akwai wanda suke zuba kamar wannan, sai su zuba ƙasa, sai a kulle ta duk, sai a tara shi, tunda abu ne da yawa.
Da yawa, eh.
Sai ka gani kai an zo an abu nan, sai an zo aiki ka ta ganin mai ƙasa ce, mai ruwa ne, mai abubuwa da yawa za ka gani algus sosai sosai, kuma ko kwali.
Ƙasa.
Shi
Ko kuma in aka zo Kwali.
Kwali. Shi kuma sai a zo shi ma a zuba masa ruwa, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai a zo a kawo maka shi ka saya, sai ka kiwo nan kilon na ruwan da aka wannan shine algus. Suna yi ba wanda an yi suna sosai ta wajen wannan.
Shi ko mai saya ɗin in zai auna, sai ɗan yi dubarun da zai ɗan ɗaga kayan ta yanda
Ba su fiya haka ba. Shi mai saya bai fiya haka ba gaskiya.
Saboda shi ma wanda zai siyan wajen shi ya ce
To in za a iya samun wani, amma yawanci shi da yake computerized abu ne masu inda ake saya ɗin, shi wayan ɗin abin awon na kwamfuta ne. Kwamfuta ce za ta fito maka da shi. Yauwa, za ka ga abin ɗin wannan. So zai kuma tun farko kafin a ɗora sai ya baka zero zero cewa ba komai abu yana da Eh, wannan shi ma suna irin nasu.
Irin masu awon.
Ai waɗannan aggregator su ma suna irin nasu. Wanda muke kai ake kaiwa kamfani muke zance. Eh, su ma suna irin nasu. Su ma akwai yadda za su yi su ga sun dakale abun.
Allah ya kyauta.
Amin.
Matsalan algusun
Wallahi wannan ko, wallahi wannan ko.
Sai ga abubuwa ba sa albarka, subhanallah.
Wallahi wannan in akwai abin da ya ke toshe albarkar wannan waste recycling da ake yi, wallahi shine wannan algus. Da mutane sun san cewa wato da wannan harka ko ta waste, wannan ta recycling, wato ƙasashe da yawa sun cicciɓa, sun yi nisa, sun yi kuɗi akan wannan. Inda simple misali da za mu gani yanzu, mu ɗau Kano, kamfaninnika nawa.
Cikakken shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna AD Plus Hausa.